Na san dai wanda ya aro hankali baya amfani da shi yadda ya kamata.
To wani yaro hankali ba zai abin da ya kamata da shi ba?
A kai ma ka sani na baba.
Don a zo aron hankali na ba zan bayar ba. Tunda za a lalata min shi. Kai ma zo aron hankalin ka kar ka bi ka shi. Ka riƙe abunka.
Kai na baba, kai na baba.
Allah kuwa kowa ya riƙe hankalinsa kar ya ba da aro. Eh, ba za abin da ya kamata da shi ba, sai mu riƙe kayan mu. Ka gani?
Yaya kuka ji da lissafin da an ce watakila ya rikice kwalkwaleta an cire batir?
To aka da aka yi mai.
An ce El-Rufa'i ya kwashe kwanaki 106 a garkame bacin kun kulle shi saboda kuna tsoron ku sako shi ku ƙirga faɗuwa zaɓe.
To ai ta kurkuku ba mutum ne, ba kai mutum ake ba, shi ke kai kansa. Kurkuku ba? Yi duk wanda ya ja da gwamnati ko ya ja da doka, to sai a yi hukunci a kansa. Sai kurkuku ta kama shi a kuma kai shi a saka shi a ciki. Wannan wani abu ne wanda kaddarar mutum ce, sai ran da ya fito kuma.
To amma idan bera ya buɗe asibiti, su wane ne marasa lafiya a ciki?
‘Ya'yan bera su za su to kai ka ga wani ya je ne idan ka ma allura ya kashe, yanzu kyan wata je asibitin bera ya ta kwanta ta tahi.
Kai na baba, kai na baba.
To kai ma ka san sai ya kashe a fasa zai yadda ita. Ya kashe ya ce Ai kashe kafira zai ce mun rage iri muguwa.
Kai na ba zai bata lafiya ba.
Ya ci can ‘ya'yan mu za mu mai magani ba ke ba.
Garba Kore ya nanata ƙudurin cewa a gaya kowa ya sake kulawa da 'yan sabuwar tafiya a Najeriya. Kasancewar sun tada ƙari jira suke kawai 'yan gari su kuskura su tura su sama ruwan balahira ya malala. Da haka ya ce maganin da na sani a sani APC ita ce magani a wannan ƙasa.
To godiya za mu yi ta musamman ga mai girma Uba Sani, gwamnan Kaduna, wanda yake cewa duk masu daƙile harkar tsaro a Najeriya don su ɓata sunan Tinubu, Allah ya wadansu kuma Allah Ubangiji ya lalata tunaninsu, ba ya yafe ba, to mu ba yafe ba gaba ɗayan Najeriya. Ai kan ma ya faɗa, dama mu yan Najeriya muna addu'a. Muka ce duk mutumin da yake da ruwa da tsaki wajen daƙile harkar tsaro, to Allah ba mu yafe ba, Allah ka saka mana. Ba mu yafe ba, Allah ka saka mana. Wannan harka ta tsaro ita ce matsalar Najeriya, Allah ka mana ƙarshensa dan arzikin Annabi Muhammadu.
Amma Alhaji Garba, kai kana kallon wannan shine mafita irin wannan addu'a?
Eh, ai addu'a dama dole ne a yi ta a cikin riɓe biyu. Ko dai ai Allah ya sauke ko ai Allah ya saka. To ya za ka yi? Mugu ne wanda baka ba sanin sa kai ba. Kai baka san inda yake ba. Faɗa kake da wanda baka sani ba.
To amma Alhaji Garba, ai dan burga kadangare ya ce shi kada ne kuma ya gaya wa mutane.
Shi da dangaren?
Eh, ya ce shi kada ne.
To kuma aka gaya ba mutanen sun yarda? Yanzu idan
Cewa kuka yi a zaɓe ku matsalar tsaro za ku kauda ta.
Ai ka ga kana ta wannan, kana ta jaddada wannan magana, kullum kana wannan magana. Ai kowane abu yana da ƙalubale, Malam Kabiru. Duk abin da ka sani a duniya to yana da ƙalubale. Wannan kalubalen kuma idan mai hankali ya san shi to baya zargin wanda ya gaza. Ko kawai yake taya shi da addu'a.
Idan aka ɗora ma buhun kusa ba gammo ka jina ƙoƙarin za ta huda maka kai kuma taimaka nauyi, me ya kamata ka yi?
To me ma za ka da buhun kusa kai?
Eh.
Kowa da irin da abin da zai ɗauka ko?
Wai za ka yi ƙoƙari ka faɗi domin buhun ya faɗi ko ka za ka tsaya ka nemi mutane a tare a ture?
Wannan ba dalili ba ne, tambaya ka ba ta da hurumi. Wannan ka bari a yi abin da ya kamata. Wanda suke daƙile tsaron nan kowa ne a Najeriya.
Alhaji Garba, wannan ansa ta yi tsauri kenan a gare ka?
A'a, ai na an sa maka nace mai zan ba da buhun kusa. Wa kaga yana ɗauka buhun kusar ba sai kai ka
Ma'ana Najeriya nan kuka ce a ɗora babu kilu-kilu za ku iya ɗauka kuma.
Ai muna iya ƙoƙarin mu kuma. Duk wanda zai ɗauki Najeriya sai ya faɗa yan Najeriya abin da zai iya da wanda ba zai iya ba ya ce zai iya. Kuma in ya ɗauka abin da ya fi ƙarfinsa mutane sun san ya fi ƙarfinsa.
Alhaji Garba, wanda ya ci bashi da dariya zai biya da hawaye fa.
Haka aka ce, to ai baka ci bashi ba haka ne, masu cin bashi karkuci. Eh, mun ba su cin bashin ba shi kenan ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Duk yadda za a je a dawo dai ai kowa da nauyin da Allah ya dora masa a kansa kuma yana bin sa bashi.
To ina kallon mu kalli batun harkokin siyasa wannan ƙasa.
To bismillah Kabiru.
Ta san an ce Peter Obi zai iya cin nasara saboda ya ɗauko Kwankwaso a mataimaki.
Eh to madalla.
Sai kuma ga nasiha da gargaɗi daga yankinsa ya zo.
To.
A 'yan arewa ku kiyayi zaɓen Peter Obi domin ba shi da bambanci da Nnamdi Kanu, in ji Asari da Kubo.
Ai kullum ta Allah ga bidiyon sa na ana tura mutane yanzu na goyon bayan Kanu. Shi ma Kanin ne, Kanin ne shi ma. Ai kaga ɗan Najeriya yana da hankali. Sai a wannan lokacin ka ce ga wani mai Biyafara ko kuma ga nan wasu mutane da suke kokowar su raba Najeriya, wai wani ya fito takara da wani yana haɗa kai da shi a arewa zai taimake shi. Wannan zai ce an wuce wannan guri Kabiru, babu shi. Duk muna da hankalinmu, a bar mana ƙasarmu. Yadda ƙasarmu take mu so muke ta gyara ba ta ƙara lalacewa ba. Ba ruwanmu da mai kabilanci, ba ruwanmu da mai kin kyamar wasu. Ba
Alhaji Garba, kar ka manta Malam Bahaushe ya magana.
To.
Wanda ya mai da kansa alƙali hukuncinsa ba ranar ƙarewa.
Wanda ya mai da kansa alƙali
hukuncinsa ba ranar ƙarewa.
To wani ne ya mai da kansa alƙali?
To eh din. Ka ga ka gama kallon ka, wai ba haushe wai dan Fulani ya ga zomo yana bacci, ife ga maka miya ka ya ce duk tsiyarka na kwaɗanta ka ko? In ma ka tashi, in ma ka gudu, a dafa kake a kwaɗan kake. To mu abin da muka yarda da shi a nan, mutane dai ba wani za mu yi wa dole, ko mun ce za mu yi wa kowa dole ne. Duk abin da muke faɗa mu yan APC kalma ce ta muna jiran Allah.
Kaza dai ta ga masara tana neman ta manta da tarko, na ga alama wannan tsari kuke tafiya.
Allah sarki Kabiru, kaga ka gama kwanarka da hatale talanka, dole ne rawul sai ya kai ka gida ko ina za ka. Mu mun yadda Allah shi ne samiu du'ai, mai karɓa addu'a ne. Domin roki Allah, Allah ka ba mu dama mu ɗora al'amarin mu, mun bar shi gare ka Ubangiji. Kasar mu tana cikin wani hali, Allah ka gyara mana, ba mai imani wani ne zai gyara mana.
To ka san akwai sanatoci sun ƙara fitowa takara amma an rangaɗa su da ƙasa.
Eh, an yi haka da dama.
Wataƙila Allah nasu sun yi karatun zuƙu, an je hadda a gaban malam ta gagara, al'umma sun dawo da su gida.
An yi haka da dama.
Sai ga Akpabio ya ce da yardar Allah za a nema musu mafita. Ya ka kalli wannan tsari naku?
Ai yan kishin ƙasa ne, yan kishin ƙasa ne. Ka san yi ɗan kishin ƙasa da jam'iyya in yi takara bai samu ba baya fita daga jam'iyya. Shi kuwa mai son zuciya wanda ya raina mutane, to in ya takara bai samu ba sai ya zagi jam'iyya kuma ya fice daga cikin jam'iyya. To waɗannan suka zauna a jam'iyya ko ya kamata uwa jam'iyya ta sama musu mafita.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ai ba sanatoci kawai ba, da rab ɗinmu, da yan majalisar jihohi, da duk wanda yake APC ya takara bai samu ba, da Tinubu da Akpabio suna nan da shugaban jam'iyya na ƙasa, suna nan suna iya ƙoƙarin su nan tawi za a yi babban kwamiti akan wannan. To bismillah.
Idan bera yau magi alƙawarin ziyara amma bai faɗi rana ba, anya a jira da zuwansa kuwa?
To wannan ai wato tsiya ce da arziki za su haɗu. Kaga wani abu ne wanda yayi nasara shi kenan. Idan ruwan wani yi in ya zai kai ziyara ya kai, ma ita za ta kai ta kai, amma dai ɗaya ne yake nema ɗaya zai kashe ko Kabiru.
To ai na san dai wanda ya aro hankali baya amfani da shi yadda ya kamata.
To wani ya zo hankali ba zai abin da ya kamata da shi ba?
A kai ma ka sani na baba.
Don a zo a hankali na ba zan bayar ba. Tunda za a lalata min shi. Kai ma zo a hankalin ka kar ka bi shi. Ka riƙe
Kai da baba, kai da baba.
Kowa ya riƙe hankalinsa kar ya ba da aro. Eh, ba za abin da ya kamata da shi ba, sai mu riƙe kayan mu.
Yaya kuka ji da lissafin da an ce watakila ya rikice kwalkwaleta an cire batir?
To aka da aka yi mai.
An ce ‘yan Rufa'i ya kwashe kwanaki 106 a garkame bacin kun kulle shi saboda kuna tsoron ku sako shi ku ƙirga faɗuwa zaɓe.
To ai ita kurkuku ba mutum ne ba kai mutum ake ba, shi ke kai kansa. Kurkuku ba? Yi duk wanda ya ja da gwamnati ko ya ja da doka to sai a yi hukunci a kansa. Sai kurkuku ta kama shi a kuma kai shi a saka shi a ciki. Wannan wani abu ne wanda kaddarar mutum ce sai ran da ya fito kuma. Ai duk jita-jitan banza ne na mutane. Ai ga sa Atiku na suna yawo ko wai kama su? Ai ba a kama su ba. Abin da ka ɗebo da baki yau ba wani ya ce kowa ɗebo da zafi ba bakin sa zai zuba ba Kabiru. Ba ga hinan ba yanzu mutanen Kaduna wasu suna walima wasu suna dina.
To amma Alhaji Garba ai kaza ce ta mafarkin masara ta tashi tana tonon ƙasa.
Mafarkin masara alama ne ta kwana da yunwa, dole ne ta yi. Sai ta tafi tonon kudan ta samu inda rabanta ya ta tono masarar. Ai nema ne. Ai dole ka tafi nema Kabiru.
Amma Alhaji Garba a ce kwanaki 106 kamar wanda ya kisan kai ko ɗanke da nafa.
Allah sarki. To ai Kabiru wannan zace ne da ka zo da shi wanda ka san haka yake a ka'ida mai laifi sai na hukuma ta sallame shi in dai mai laifi ne. Eh, in dai mai laifi ne yawan da ya bar wurin hukuma. Ai har ɗaure mutum ake a ce adadin shekara kaza ko wata
Ina kallo daga nan Maleka jihar Adamawa.
To mu je garin Adamawa garin Malam Nuhu.
Wasu 'yan takarar gwamna a wasu ƙananan jam'iyyu a jihar sun yi alƙawarin goyon bayan takarar gwamna Galadima na APC ɗin gidan Malam Nuhu.
Allah saka musu da alkhairi, an yan albarka ne, mutanen arziki ne masu kishin garin su ne. Eh, ita Adamawa tana da yan kishin ƙasa kala kala. Ba jiya babu sirri magana ba? Yace a gaya Atiku ya haƙura Tinubu ne zai ci zaɓe a Najeriya, yawon banza yake, ko ba haka ya ce ba ne? Kaga.
Amma Alhaji Garba baka da riga dan me zai kai ka gaisuwa ga gidan sarki?
Eh, ganganci da rashin da hankali. To daman ba ka da riga
To su sun san ba su shirya ba takarar yau dara suke.
Ai sarki yana mulka kowa da mahaukata da masu hankali. In ka je gidan sarki ba riga ai mahaukaci ne kai, sai a baka riga. A baka riga a sa maka wando ka tafi ka tafi gida. Ai talakan ne, talakan sarki ne kai ko? Duk wanda ka sani a duniya yana da shugabansa, Allah ya masa shugabanci. Ba za ka jira yana ka ce da Allah ba wanda ya gaya mun ba. Ka gane ko?
To fa.
To idan waɗannan mutane a garin Adamawa sun ce to wannan lamari akwai kishi, an ɗauko ɗan kishi, kai na gaya maka ranar ce ɗan takarar nan na Malam Nur ba da ɗan kishin ƙasa ne, mai kishi ne, kuma mutum ne da yake neman halal ba haram ba.
Ya je ma'aikata mai kuɗi irin ta ma'aikatar mai. Ya dawo ba ce EFCC ta gayyace, ICPC ta gayyace ba. To bismillah.
Idan aka yi wa jaki ado, ya cancanta a yi sukuwa da shi kamar doki?
To ai wanda suka san darajar jaki su za su yi masa ado kuma su kai filin taro a yi sukuwa da shi, ana jakin wani ya fi na wani. Ko? Ai kowa da ranarsa, kowa da abin da zai hau. Ai ka gani kunkuru ma ana wasan sukuwa da shi kunkuru.
A ina, Alhaji Garba?
Gashi nan ba wannan a baki fifi an ta girma ta shahara sai kato ya hau kai ya zauna ta tafi da shi a guje. Tarab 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 a baka gani kenan kai Kabiru.
To amma idan bera ya buɗe asibiti, su wane ne marasa lafiya a ciki?
Ƴaƴan bera su za su to kai ka ga wani ya je ne idan ka ma allura ya kashe, yanzu kyan wata je asibitin bera ya ta kwanta ta tahi.
Kai na baba, kai na baba.
To kai ma ka san sai ya kashe a fasa zai yadda ita.
Kai na baba, ba zai bata lafiya ba.
Ai kashe kafira zai ce mun rage iri muguwa. Ya ci can ƴaƴan mu za mu bai magani ba ke ba.
Mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Sanata na kowa.
Jiya ya yi taro da ɗaliban jami'ar Dutsen Ma da ya buɗe musu santoci a Kano.
To.
Ta san an ɗan samu tasgado an rufe su, amma bai zauna ba sai da ya nemo mafita, yanzu za su koma can jami'ar Dutsen Ma.
Shi ba aikinsa kenan Barau. Aikinsa kenan. Waye damuwa yake da damuwa, ina zan je in warware damuwa. Shi fa Allah kaga Allah ba zai bashi da damuwa ba. In Allah yarda.
A yau an ce an kawo wani ɗan takara dattijo masanin hanya, bana za su zuba.
Yo bai zama ka gaba zancen muzuru da bera an yi asibiti ko? Yanzu ka gaba zance. To wannan zai irin wancan asibitin na muzuru da bera ne. Allah ya kawo kyanwa gidan bera kyan magani. Eh, mu abin da muka yarda da shi ai kowa ya fito eh gaskiya za a yarda da shi. Malam dai ba wani ne malam ba wanda yake tsoron Allah shi ne malam.
Gwamna Mai Mala Buni naka batun tantaye da gwamnati ke bada aro akan 100,000 ya ce a zabtare a sa gatarin gwari ya koma 50,000 domin a samu rangwame ga manoma.
A mai mala, mai mala, malam, malam zaka ce da ni malam mai mala gwamnan Yobe.
Gona babu kuɗin sayan taki, Alhaji Garba, ina noma?
Ai ko ba komai da yayi abin arziki ga nan ka gani kana faɗa ka bari ni ma in faɗa tun da ka faɗa. Yanzu ka ga a bara abin da ake bada kuɗin tantan 120,000 ne ina jin a garin tantan yake da su ga nan ka je ka ɗauka haya. Kaga gwamnoni ya kamata duk su ɗauki wannan irin tsarin su ma su aikata haka. Idan ka zo abin da za ka
Alhaji Garba, ina matsayin sallah ba fatiha?
Akwai ta mana. Inda ai ba ma sallah bace tunda baka yi magana fatiha ba, fatiha ba sallah bace, amma tunda ka kira
An je an karta gona an shuka ba taki ta yi tsimbiri.
Kaga ka bari mai mala ya abin kirki, ka bari mai mar godiya. Mai mala Allah ta kama da alkhairi. Yanzu manoman Yobe ka ba su da tararrabi. Da in zaka ba da 120,000 ka ɗau tantan, to yanzu wannan shekara ya ce 50,000 ne. Ita ma wannan 50,000 ɗin kuɗi ne na kunji kunji na kaji kaji.
Ai ka gama karɓar tantan ka je gidan mai za ku haɗu da shugaba Tinubu.
Ba komai, aiko mota ba wanda take tsaye saboda tsadar mai a
Ba ka da labarin da zal Alhaji Garba.
Ba motar da ba a hawa kuwa Kabiru. Kaga gwada ta fi ƙarfin mutane da ya fi ƙarfin mutane da ba a hau motoci ba.
Ai ya zama dole cin kunama kwaɗi amma ba daɗi.
To ka je titi ka gani ikon Allah.